Hadithin da muka ishara zuwa gare shi ɗazu, hadithin Uthman dan Affan radiyallahu ta'ala anhu, ingantaccen hadithi na cikin Sahih Bukhari, wadda Idi da Juma'a suka haɗu, da Sayyidina Uthman yana khalifa ya zo ya ja sallar Idi, sai ya ce ya yi sauƙi, faman sha'a min ahlil awali qad azintu lahu, duk wanda ya so daga cikin mutanen awali, mutanen ƙauye kenan, dan awali ƙauye ne a lokacin, yanzu tana cikin garin Madina. Duk cikin mutanen da suka zo daga awali, awalil Madina, wanda suka fito suka zo sallar Idi, ya ce to wannan in sun ga dama azintu lahu, na musu izini, ba sai sun dawo ba. Sai ya zama sauƙin na me? Sauƙin na kaje ne ka dawo. Wasu sai suna cewa to wai in mutum zai yi juma'a in idi kuma ya zo ya azahar, to ai ba a masa sauƙi ba. Wai ai sallar juma'a raka'a biyu ne, sallar azahar fa raka'a huɗu. Ta haka su suna ganin babu sauƙi a ciki. Ita fa sallar juma'a, ita sallar azahar fa a kowane masallaci za ka yi. Ita fa sallar juma'a fa sai ka je masallaci. Kuma ka tuna cewa a wancan lokacin masallatan juma'a fa ba a yi da yawa, ba irin yanzu ba ne. To ruksar abinda malamai suka tafi akai, ruksar fa da ake magana shine na ka je ka dawo ne. Ka tafi masallacin juma'a, ka je masallaci a yi idi, ka dawo unguwarku ko ka dawo ƙauyenku, sannan lokacin sallan azahar kuma ake juma'a, ka sake komawa. Wannan akwai wahala a ciki. Suka ce to shine Abdullahi, Sayyidina Usman dan Affan ce to azintu lahu. Shi yasa malaman mazhaba suka kasu akan sallar juma'a ta hada da idi maganganu guda uku. Al-Imamu Abu Hanifa da al-Imamu Malik suka ce sallar juma'a ba ta taɓa faɗuwa a kanka ko gaje sallar idi. Sallar juma'a tana nan daram a kanka. Me dalili? Suka ce saboda sallar juma'a ta tabbata ne da nassin Alkur'ani. Wannan ko maganar rangwamen da ake yi hadisai ne da suka zo, kuma duk hadisan suna da ƙura. Ba yanzu mun faɗi ƙurar ba? Kowanne baya rasa me? Baya rasa abin cewa. Suka ce to ba za mu bar hadisan da suke da ƙura ba, za mu bar ayar Alkur'ani mu ɗauki hadisan da suke da ƙura mai aiki da su ba. Da aka suka wajabcin sallar juma'a yana nan ko da ka je sallar idi. Kuma akwai ƙaulin a wajen al'imamu Shafi'i ma, amma ba shine abin da ya fi shahara a mazhabar Shafi'iyya ba. Magana ta biyu shine abin da ya fi shahara a wajen al'imamu Shafi'i rahimahullah, cewa an yi rangwame amma wa mutanen ƙauye ne waɗanda suke zuwa daga nesa. Su an musu rangwame in sun zo sallar idi ba sai sun dawo juma'a ba, su zauna duk inda suke su sallar su ta azhar. Shine ƙaulin wa al'imamu Shafi'i da ya fi shahara.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.